Iyalan jami'an 'yan sanda guda biyar da suka rasa rayukansu a fagen daga a jihar Zamfara sun amfana da tallafin sama da naira miliyan 5 wanda babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun ya samar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara Muhammad Shehu Dalijan, wanda ya gabatar da cekin a madadin babban sifetan 'yan sandan na ƙasa, ya ce shirin na da manufar samar da sauƙi ga iyalan marigayan.
Waɗanda suka amfana da wannan kuɗi da shi Inspector General of Police ya bayar, su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan kuɗi ta yin sana'o'i, saboda kuɗin ya kawo ribar da za su ci gaba da rayuwarsu a kanta.
Ɗaya daga cikin waɗanda na amfana da shirin ta yi alƙawalin yin amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata.
Wannan abu ya zo hannun, Allah ya saka musu da alheri.
A wata mai kama da wannan, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara Muhammad Shehu ya laƙa lambar girma ga jami'an 'yan sanda 54 na rundunar. Waɗanda aka laƙa wa lambar girman sun haɗa da sufritandan 'yan sanda guda uku zuwa ga muƙamin babban sufritandan 'yan sanda, sai mataimakan sufritandan 'yan sanda na ɗaya su 51 zuwa ga muƙamin mataimakin sufritandan 'yan sanda na biyu.
Idan fa an baka makami, to kamar ana son ka ƙara aikin da kake yi ne. Matsayi ya canza, ƙarfin da aka baka na constitution ma ya ƙara. Don haka su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin jihar Zamfara.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, babban sufritandan 'yan sanda Ken Akujinwa, wanda ya maganta a madadin sauran waɗanda aka ƙara wa muƙamin, ya sha alwashin ci gaba da sadaukar da rayukansu wajen ba da kariya ga rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar nan. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.